Sai wasu yara mata da suka kawo tambaya sun ce su uku ne suka yi ɗaya, su uku ne, ɗaya su ta yi mafarki cewa ga ɗaya ga ɗaya suna nan a cikin ɗaki, sai zama ga wuta haka a tsakiyarsu, ga wuta haka a tsakiyarsu. Da suka ga wuta, ita ta gan musu haka, ɗaya tana gefen wuta, ɗaya tana gefen wuta, ita ma tana gefe, ita wacce ta yi mafarkin. Amma su sauran biyu na fa ba su yi mafarkin ba. Da wuta haka kamar a daro haka, gaushi haka, suna cikin tace tana ganin su suna gefe ɗin, su suke jin daga ƙarƙashin wutar, daga ƙarƙashin wutar ana ta kiran sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misali, Muhammadu Rasulullah, to su kuma suna cewa sallallahu alaihi wasallam, ko ana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, su kuma suna cewa sallallahu alaihi wasallam. Fasarar mafarkinsu su da suka gani, su masu wannan tambaya, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa ‘yar uwar tasu ne ta faɗa musu cewa matuƙar sun yi riko da mai wannan suna, matuƙar sun yi riko da mai wannan suna, wutar jahannama haramun ce su shige ta. Wannan shi don haka idan aka ce mutum ya ga mafarki irin wannan, to abin ya ƙara riko da salatin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Lalle Allah ya fahimtar da shi wani abu mai alkhairi ƙwarai da zai zama zai ceci rayuwarsa idan ya ci gaba. Don kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisi cewa inna aulan nasu bi yawmal qiyama aktsaruhum alayya salatan. Manzon Allah ya ce wanda ya fi yau kusanci da ni a cikin mutane a filin alkiyama, manzon Allah ya ce to wanda ya fi mun salati. To amma kuma kana manta mun faɗa a karatun Kulkul Mumin, ba kai ta takama kana wa Annabi salati, abokananka, makwabtanka, kowa baya jin daɗin zama da kai ba. Shi annabin ba haka ya koyar ba. Wannan shine, wallahu a'lam. Amin.